وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Da yawa mutane suna gamuwa da bugun aljan, suna fama da ciwon aljan, shafan aljan, ba su san suna tare da shi ba. Wanda malamai sun faɗi alamu na shafan aljan a jikin mutum. Wasu zan yi bayani insha Allah. Wasu kuma sai ga da yawa sai ga an ce ai wani ya faɗi a banɗaki, su suke buge mutane. Ka bar sunna ne, baka yi addu'a ba, galiban baka shiga kana addu'a, sai Allah ya jarrabe ka, sai su buge mutum. Kuma duk wanda ya faɗi a banɗaki galiban sai ga ko dai a ce ya mutu, ko a ce ya yi paralyze, ko a ce abin banɗakinsa ya yanka shi. Kuma wani abin banɗaki, wani abin mamaki, sai aka zo aka yi mana abubuwan da in muka kuskura muka faɗi a kansu ko suka fashe, to barna suke na kisa. Wannan abun tsugunan har yanzu ban san me hikima ba. Me yasa ba za a yi na roba mai kyau ba? Me yasa? Ai gaskiya ne. Galiban duk wanda ya faɗi a banɗaki wannan abun ya fashe, sai ga ya tsaga mai duwawu, wal iyazu billah, ko ya tsaga mai dantse. A to dole ne sai an yi irin wannan abun? A yi na roba mana, ko a yi na wani silba mai kyau, ko a yi mai ɗan kushin ma a jiki, tunda lokaci ne na neman jin daɗi da morewa. Fi sabilillah, dan sa mai dan sifirin haka yana dan ɗagawa yana sauka. Fi sabilillah. Ba ku gane wannan ba ko? Me ya hikimar haka? Ka duba yadda mutane suke mutuwa a banɗakuna, yawan yawan faɗuwa a banɗaki, shaidanu ne a cikin banɗaki. Da haka ku rinka addu'a, ƴaƴanku su rinka addu'a idan za su shiga banɗaki. Kuma in kun fito ku rinka gaya wa Allah kun fito, ku nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wai dan bai san me ake yi ba a cikin banɗaki. Sannan na yi magana akan bugun shaidan. Annabi ya ce in za a shiga banɗaki ya yi addu'a. To duk wani wuri mai ƙazanta da ka sani akwai shaidanu a ciki. Kamar yanzu misalin ajiye dustbin a cikin ɗakin da mutum yake kwanciya, kuskure ne, saboda duk inda bola take da ƙazanta to shaidan kuma yana wurin. Ko a tofar da majina, ko a jefar da ƙashi, ko a jefar da menene, ka sa shi a gefe. Amma mutum ya zo ya ajiye dustbin a daidai kansa inda yake kwanciya, kana ta dabdala da aljanu baka sani ba. Daga cikin alamomin da malaman ruqiya suke cewa duk wanda ya ga yana da wannan, to ya je ya tuntubi ayoyin ruqiya ya fara bugawa. Ga sunan, Allah kiyaye hanya. Na farko shine duk mutumin da yake da yawan mantuwa ba da sababi ba, ba ciwo ba likita ya tabbatar masa ba, yawan mantuwa, yana manta abubuwa, to lalle ya koma fa, lalle ba mamaki akwai shafan aljanna tattare shi. Ko mutumin da zai zo yana kwanciya a bacci da daddare yana tattauna kamar yana cin cingam, kaga mutum yana tattauna hakorinsa, yana ta fama, kuma yana bacci, akwai mushkila, alama ne na akwai shedan a jikin mutum ko aljanna. Ko yawan fushi haka kawai, ba wanda ya tuntsire ka, ba wanda ya zungure ka, ba wanda ya taba ka, kawai sai kai ta fushi. Ko faduwar gaba karas, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Ko ka ji ana kiran ka, ka juya ka ga ba kowa. Ko ka ji kana tafiya a bayan kana jin motsi ana bin ka, raka ka suke wallahi. Duka waɗannan yana nan a cikin littafan malamai na ruqiya suna faɗa, alama ne na shafan shaidan. Sihiri kuma tsafi, alamar mutum da sihiri a jikinsa ya rinka kuka haka kawai ba a mai komai ba. Mutum ya zauna ƙwarai ita zubar da hawaye, ba kuma kukan tsoron Allah ba, kuka ko namiji ko mace, alama ne na sihiri. In an yi wa mutum sihiri ko tsafi, ko mafarkin wuta, gobara, gobara kawai mutum ya tamfarkin wuta, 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 shi ma malamai suka ce alama ne na sihiri. Ko mutum ya ji shi da daddare kurin yana kwanciya a gadonsa amma yana tashi sama, kaga kai fuffuke yiwu kana yawo, wallahi shi ma alama ne na shafan aljan. Ko kaga ana ta ruwa, ko ka ji ka a kogi, kullum kai kana kogi sai ka je kifi, akwai damuwa. Na ga wasu fuskoki fa sun canja, ko na taba bari in haƙura hakan bashi haka, kada shiga wani abun da yawa. Na'am, na yi wannan bayani ne saboda mutane wallahi ku rinka kula da azkar. Sakaci da rashin yin zikiri na safiya da maraicen nan ya sa duk shaidanu sun zo sun shiga cikin sha'aninmu. Kuma shaidan nan, aljanna na abin daki zai iya makale ma ya shiga jikinka. Ko mutum haka kawai ya rinka jin haushin matarsa, bata maka komai ba, ko ta rinka jin haushin mijinta, bai mata komai ba. Ko mace ta rinka ganin namijin dare, wannan mata kenan.
Namijin dare wani ya zo yana neman ta da mijinta, amma akwai mai neman ta. Akwai matar da ta ce wallahi kullum mai gidanta in ya fita aiki, yana fita tana dan kwanciyar safe ɗin nan, kawai sai ta ga wani ya zo ya ɗauko rigarsa ta bacci ya saka, tana kallon shi, kuma sai ya sadu da ita. Aljani ne, jinnul ashik ake ce da shi. To za ga bata ba wa mijinta haɗin kai kwata-kwata. In ka ga mace tana da yawan fitina, yawan tada hankali, yawan hargitsi a gida, ku yi mata ruƙiya, ka nemo mata addu'o'i na ruƙiya da karatun Alƙur'ani ta rinƙa yi. Wallahi akwai sababi na aljanu. So rashin addu'a, rashin azkar na safiya da maraice yana jawo mutum masihu da yawa. A gidanka ka zauna kawai kai ɗaya kai ta tafasa kamar shayi, ba wanda ita ba ka, ba a zage ka ba, ba a faɗa ma ba, dama ba a isa a zage ka ba, ba wanda ya maka laifi. Kurun ka ji gari ya maka kunci, daqat alayka al-ardu bima rahubat, baka zikiri. Don musulmi in zai fita a gida ko in sallar asubahi bai tashi sai yayi zikiran da aka ce yayi da safe. Gashi na a cikin Hisnul Muslim, an yi da Turanci, an yi da Hausa, an yi da Larabci, an yi da Barbanci, an yi da Yarbanci, an yi da waye, amma mutane ba sa karantawa. Idan yamma ta yi, dole ne musulmi duk yamma sai ya yi addu'a don neman kariya ga kanshi. Kuma ina shaida muku, wallahi mutum ba zai taɓa rayuwa ingantacciya ba baya addu'a ko ba a masa addu'a. Dole ne mutum ya rinka roƙon Allah, musamman irin wannan zamani da yake cike da fitina. Kana tare da maƙocinka a gefen babban rigarka, baka san shi ba. Wani maƙiyin naka shi za kai za ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka ɗauki nauyinsa, ka masa komai, amma maƙiyinka ne. Sai da roƙon Allah ya za ka gane wannan fitinar. Mutum ya zo ya zauna malam yana rayuwa baya addu'a. Kana musulmi, kana da abin da ya fi maka addu'a, kana da abin da ya fi maka tsoron Allah. Kuma addu'an nan, masha Allah, Allah ya nuna mana hanyoyi da yawa na yi. Ko Qur'ani ka karanta izu ɗaya, kana gamawa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ce: "Ya Allah, ina tawassuli da wannan karatu Alƙur'ani, ka raba ni da kaza, ka bani kaza." Amma yau addu'ar ma an hana mu, ba ma iya yi. Fitina ta duniya ta yi yawa.